Na Abdulaziz Musa Yar'adua. An haife ni a garin Katsina a shekara a 4 ga wata na August 1964. Bayan na shekara 6, mahaifina ya sa ni makarantar Islamiyya, sannan kuma ya kai ni makarantar boko wadda ake ce ma Ambutai Primary School, wadda a yanzu ake kiranta Musa Yar'adua Quranic Primary School. Na yi wannan makaranta ta primary daga 1970 zuwa 1976. Bayan na gama wannan makaranta ta primary, na samu shiga makarantar soja ta secondary wadda ake kira Nigerian Military School, Zaria. A wannan makaranta na yi shekara 5, daga 1976 zuwa 1981. Bayan na gama wannan makaranta, kamar yadda horon soja da kuma dokar soja ta tanada, idan ka gama za a kai ka ɓangaren soja domin ka aiki. Amma idan ka samu makaranta ta jami'a ko ta zurfafa karatu, to hukumar soja za ta bakka ka wuce domin ka yi karatu. Saboda haka a 1981 da na gama, Allah ya taimake ni na samu makaranta ta zurfafa karatu wadda ake kira College of Advanced Studies a nan Zaria. Na yi wannan makaranta daga 1981 zuwa 1984. Wannan makaranta a zamaninmu wajibi ne ka yi ta kamin ka samu shiga jami'a. Bayan na gama wannan makaranta, sai na samu shiga jami'ar Ahmadu Bello University, Zaria. A nan kuma na samu course na kimiyya da fasaha wanda ake ce ma physics. Na yi wannan jami'a ta Ahmadu Bello University daga 1984 zuwa 1987. Bayan na gama, na hito da digiri na na farko a ɓangaren kimiyya da fasaha, wato Bachelor of Science degree na physics. Da na gama wannan makaranta a 1987, sai na koma gidan soja, domin wa'annan makarantu da na yi, daga makaranta ta zurfafa karatu zuwa jami'ar Ahmadu Bello, duk soja, hukumar soja suka biya mani. Saboda haka bayan na gama, sai na koma hukumar soja ta sake kai ni wani ɓangare na soja, ɓangaren da ake wato aika saƙonnai na sirri, wato Nigerian Army Signals. Wannan ɓangare na soja, a ɓangaren an kai ni wato makarantar da ake koya mu sojoji. Aka kai ni a matsayin malami, kuma na zanna wannan makaranta a matsayin kurtu. A wannan makaranta na koyar da sojoji ɓangaren lissafi, wato mathematics, da kuma shi ɓangaren kimiyya wanda na samu digiri a kan shi, wato physics. Na zanna wannan makaranta har Allah ya sa na samu wato ƙarin girma daga kurtu zuwa mai igiya ɗaya, wanda ake ce ma lance corporal. Na zanna wannan makaranta daga 1987 zuwa 1989. Ina a wannan makaranta ne sai hukumar soja ta sake fiddo da fasalin ɗaukar ofisoshi wanda take so ta ƙara. To a nan nima na yi application, na zama ɗaya daga cikin waɗanda suka samu nasara. Bayan mun yi interview, sai aka kirawo mu domin hora mu mu zama ofisoshi. Wannan horo mun je a 1990, horo ne na wata 9 har zuwa Satumba na 1990. A nan ne na fara samun horo na zama ofisa A nan makarantar Kaduna ta sojoji wadda ake ce ma Nigerian Defense Academy a nan Kaduna. Na zanna wannan course na wata 9. Bayan na gama shi, muka samu nasara. A nan ne aka bani anini ɗaya, wato na fara zama second lieutenant a matsayin ofisa kenan. Daga wannan makarantar horo da muka gama, sai aka sake aika ni wannan ɓangaren na soja dai inda nake, wato ɓangaren aika saƙonni na sirri, wanda na ce shi ake kira Nigerian Army Signal Corps. Aka sake kuma kai ni wannan makaranta inda na koya fannin lissafi da kuma fannin physics. Amma wannan lokacin sai na dawo a matsayin malami, amma kuma a ofisa ɗina da anini na guda. Bayan na yi wata 6 a wannan makaranta ina koyarwa, sai hukumar soja ta sake ɗauka ta, ta kai ni America, inda na je na ƙara digiri na na biyu a ɓangaren injiniya na lantarki, wato masters na electrical engineering. Na zanna America kusan shekara 2 a makarantar da na yi digiri na na biyu. Ana kiran makarantar nan Rochester Institute of Technology a Rochester, New York. A lokacin da na zanna, bayan na shekara ɗaya da kusan rabi, na gama duk kwasa-kwasan da ya kamata. A lokacin ina rubuta thesis ina, wanda daga shi na gama. To a lokacin na samu wani aiki a makaranta. Ba don wani abu ba, wannan aiki na yi shi ne domin ƙara sanin yadda wato al'amura na rayuwa suke. Na yi aiki a inda ake ba da abinci a wannan makaranta, wato cafeteria kenan. Na yi aikin wato gasa biredi, na kuma yi aiki a wani ɓangare na supermarket, duk dai a nan Rochester, saboda a lokacin ina da lokacin da zan iya wannan domin yadda zan iya tafiyar da iyalaina. Bayan mun gama wannan digiri na biyu, muka dawo Najeriya, aka sake kawo ni wannan ɓangare inda nake. Na zanna kusan shekara 4 ina koyar da sojoji. Daga nan wurin aka fara kai ni hukumomi na ɓangaren soja daban-daban, har zuwa hukumar soja ta ƙasa baki ɗaya. Na yi kwasa-kwasai daban-daban kala-kala, da na soja da na farar hula, a lokacin da nake wannan aiki na soja. Sannan kuma na ci gaba da samun girma har na kai matsayin lieutenant colonel. Bayan na kai matsayin lieutenant colonel, a lokacin na yi shawarar ya kamata in bar wannan aiki na soja. Amma kamin in bar shi, na samu lambobi na girma da na yabo kusan kamar guda biyar. Bayan na yi shawara, a 2010, 30 ga watan Satumba, sai na yi ritaya daga gidan soja da kaina. Bayan na yi wannan ritaya, sai na dawo gida, na zo na shiga siyasa a 2010 a ɓangaren jam'iyyar Congress for Progressive Change, wato CPC kenan. Daga nan ne muka yi takara wadda na zama mataimakin gwamna a 2011. Bayan an yi zaɓe na 2011 ba mu samu nasara ba, muka ci gaba da zama a cikin jam'iyyar mu, muka ba da goyon baya da kuma gudunmoyi kala-kala.
A shekarar 2014 sai aka zo aka samu haɗaka na jam'iyyun hamayya guda uku da kuma wani ɓangare na PDP, wanda ta haifar da jam'iyyar APC, wato All Progressives Congress. Muka yi rajista a wannan jam'iyya. Bayan na yi wannan rajista a 2014, na sake tsayawa, wato primaries na neman takarar gwamna. Bayan wannan da ban samu nasara ba, na sake tsayawa takara ta majalisar tarayya ta Abuja. Shi ma Allah bai bani nasara ba. Amma duk da haka muka ci gaba da ba da gudunmuwa ga jam'iyyarmu da yi mata hidima. A 2019 na sake yin takara, amma ta sanata na shiyar Katsina ta Tsakiya. Shi ma a wannan lokaci Allah bai bani nasara ba. Duk da haka muka ba da goyon baya ga jam'iyyarmu, kuma Allah ya ba mu nasara gagaruma. Duk waɗanda aka sa ga wannan takara, Allah ya ba su nasara. Haka, haka kuma muka ci gaba da ba da gudunmuwa ga jam'iyyarmu da kuma al'umma. To, a 2022 a Januwari, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bani matsayi na chairman na board na Rural Electrification Agency. Na fara aiki a wannan board daga February, ina tsammanin zuwa April, wata kusan kamar 2. To, sai ya kasance kuma na sake tsayawa takara ta sanata ta shiyar Katsina ta Tsakiya. To, bisa ga doka wajibi ne in aje wannan aiki in ina son in takarar nan. Saboda haka na bi doka, na aje wannan aiki, sannan na tsaya takara ta sanata a Katsina ta Tsakiya. Wannan karin Allah Subhanahu Ta'ala ya bani nasara, na zama ɗan takarar jam'iyyar APC ta Katsina ta Tsakiya, wadda a halin yanzu nake yi, da kuma fatan Allah Subhanahu Ta'ala zai ba mu nasara bisa ga ƙudurorin da ke gare mu da kuma ƙoƙarin da muke so mu yi da gudunmuwar da muke so mu ba al'umma domin su samu baki ɗayanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu mu samu sauƙin rayuwa. A ɓangaren sarauta kuma, kakanmu marigayi Malam Umaru ya yi sarautar Matawallin Katsina daga 1908 zuwa 1918. Bayan Allah ya masa rasuwa, wannan sarauta ta fita daga wannan gida namu, bata dawo ba cikin ikon Allah sai bayan kusan shekara 70 da wani abu, a lokacin da aka naɗa mahaifinmu, Allah ya masa gafara, a 1987. Bayan ya yi Tafidan Katsina, aka naɗa shi Matawalli daga 1987 har zuwa 1993. Bayan Allah ya masa rasuwa, wannan sarauta Allah cikin ikonsa ta koma wajen marigayi shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda aka naɗa shi wannan sarauta a 2001 har zuwa lokacin da Allah ya masa wafati a 2010. Bayan Allah ya masa rasuwa, cikin ikon Allah ni kuma wannan sarauta, mai girma Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman ya kira ni ya bani wannan sarauta a shekara 2015, na zama Matawallin Katsina. Ba a naɗa ni wannan sarauta ba sai shekara 2020, 20 ga watan Satumba, 20 ga watan Nuwamba 2020 aka naɗa ni matsayin Matawallin Katsina. Bayan na samu wannan sarauta kuma an naɗa ni a wannan shekara dai a watan Disamba, da kwai His Royal Highness Igwe na Ezeko Kingdom a Enugu, shi kuma ya kira ni 23 ga watan Disamba Na shekara 2020 ya bani muƙamin da ake ce ma Akajugo 1 of Ibagwa-Nike Ezekwe Kingdom. Saboda haka a halin yanzu ina da sarauta guda biyu, da sarautar Matawallin Katsina wadda na gada daga iyaye da kakanni, da kuma wannan sarauta da aka naɗa ni a Enugu. Daga ƙarshe ina ma Allah Subhanahu wata'ala godiya, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara, Allah kuma ya ba mu ikon yin abin da ya dace domin taimakon al'umma da zuri'anmu. Na yi aure kuma ina da 'ya'ya bakwai. Wannan shine kusan takaitaccen tarihi na. Muna fatan Allah shi ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.